Wa faqada, kuma ya rasa halawatad ɗin, ɗanɗano mai daɗi na addini. Saboda idan kina da imani ko baki da kuɗi, ga damuwa amma kuma bai sai illata ki ba. Kun fahimta? Wani kin tuna damuwa ɗaya sai kiga zaki iya tuna ni'ima 10. To alhamdulillah. Tunda dama ba wanda zai taɓa rayuwa babu aibi, babu wannan mutumin. Kamala ta Allah ce. Kun fahimta? Annabi ma sai da ya ɗaga ne ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ko ba haka ba ne? Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je makabarta ce na yi fatan ina ma na ga ƴan uwana. Sabai suka ce manzo Allah alasna ikhwanak, mu ba ƴan uwanka ba ne? Sannu sannu, baka da earpiece ne? Kun fahimta ko? Sai ce ku sahabbaina ne, ƴan uwana alladhina lam ya'tu ba'd, su ne wanda za su zo a bayana irin su Umar Shehu Zaria. To da ku insha Allah. Kishin haddani kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ƴan uwana su ne wanda za su zo a bayana. To kun ga me muke nufi a nan? Ashe akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so a ce ya same shi. Sai Allah kuma ya ɗauki rayuwar shi kafin ya samu, amma ya bashi abin da ya fi wannan wanda ya nema. To me muke so ku gane? Idan mutum zai ce saboda yana cikin matsala zai je ya sihiri, to ko da ko me shi kanshi mai sihirin yana cikin matsala. Shi kanshi wanda yake abun yana cikin matsala, ka tambaye shi sai dai ya ki gaya maka. Shi ma yana ciki. To Allah kai mana da sauƙi, wanda ke ciki Allah ka fidda. Yakrahu sama alquran, yana kyamatan sauraron Qur'ani dan Qur'ani yana lalata sihirin. Malam Abdullahi Abba malamin mu, Allah ya kara mai lafiya. Wata rana ya zai wuce kusa da wani masallaci a Abuja, ba zan faɗi sunan masallacin ba. Kawai sai ga wani ya tara mutane. Tsintsiya ne ga ta a haɗe amma ba ɗaure ta ba. Yana nuna ta ga ta a ba igiyar da aka ɗaure amma a dunkule take. Yana ta amsan kuɗin mutane da rufa ido. Malam Abdullahi Abba zai wuce da jaka ya gan shi ya ce jama'a wannan fa maƙaryaci ne, sihiri rufa ido yake muku. Sai ya ce yaro kakka halaka kanka. In ji shi, kun san su da kumfan baki. Wani dattijo ya ce wallahi ɗan nan wannan ya fi ƙarfin kakka shiga, ina hana ka da karambani. Wai ya ce duk wanda ya buɗe tsintsiyan ne akwai abin da zai bashi. Malam Abdullahi Abba ya ce wallahi ƙarya kake yi. Suka ce yaro kakka shiga, kaza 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 kaza. Ya ce ba ruwanku. Ana zuwa ya ce kawo tsintsiyan. Aka cika aka yi shiru. Malam Abdullahi Abba yana ɗaga irin isti'aza zan kun sani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wallahi sai warware ta a gaban sa, ya zazzage tsintsiyan. Yace na ga muku ƙarya ne. Wancan tsohon mai cewa in yaro shi ya fara nufin wancan da duka. Shi ya nuface shi kuma da zagi zai buga. Ya ɗauki jakarsa ya gaba ya ce ku yarda da sunna, da kun sha sunna ba zai muku wannan abin nan ɗin ba. Eh yadda ne, kuma kina shakka zai wuce da ke, amma in ba shakka zaki ke zaki wuce da abin nan ɗin. To shine a nan malam ya kawo yake cewa yana kin kyamatan Qur'ani kuma wa yakhafu min al-adhan, yana jin tsoron al-adhan. Ku duba adhan ba adhan ban kika ce adhan kunnuwa biyu, adhan shine kiran sallah. Qala subhanahu, Allah wanda tsarki ya tabbata a gare shi ya ce waman a'rada an dhikri, duk wanda ya ba da baya ya kauda kai daga ambato na azzikr, a nan yana iya ɗauka alqur'ani. Fa inna lahu ma'ishatan danka, to lalle ni Allah ina sanar da shi lalle yana da wata rayuwa mai kunci. Wa nakhrujuhu, kuma za mu fitar, wa nahshuruhu, za mu tashe shi ran alqiyama a'ma, yana makaho. As-sahiru, kun ga mai sihiri, yaqdi waqtahu, yana ƙarar da lokacinsa ne, ba'idan anin nasi, yana cikin nisantan mutane, ko mutane rahama ne. To ai mun ma karanta a baya, ko a cikin mutanen sai dai da dare shi yake rayuwa sanda ake bacci. Maimako ya kiyamul laili sai ya sihiri. In kuma da rana ne suka aka ce ba sa iya yin sihirin sai a wuri mai duhu, shi za ga suna kulle kansu. Ba'idan anin nasi, mai nisanta ga barin mutane, la yu'amiluhum, baya mu'amala da mutane. Ko kun gan shi an yi mutuwa ya zo sallah unguwarku, in akwai a unguwanku da wuya. Wala yattasilu bihim, kuma bai haɗuwa da su.
Illa idza tuliba minhu ibala sihir, sai dai idan an nemi shi da yin wani aiki na sihiri, sai dai in irinsa sun gayyace shi to zaka gansu. Wa ilhaqu durari bin nasi, ko kuma in wani abu ya taso wanda za a riskar da cutarwa ga mutane. Ilhaq shine a isar da wani abu zuwa ga wani, a isar da cuta zuwa ga mutane, to wannan kam za a yi. An yi lokacin da aka ce wai yan kidnappers, bandits ɗin nan, ya za aka ce a tara bokaye ba, har lokacin Boko Haram da an yi wannan. Akwai wanda gwamnan da ya ce shi duk a tara masa kawai bokaye su yi mishi maganinsu, to mun dai ji shiru, kuma sun ci kuɗi. Ina ba ta mun fahimta. Kuma abun mamaki, mutane duk ba su yi surutu akan wannan ba. Amma da malamai aka tara aka ce duk su je Ka'aba su yi addu'a, me za a ce? Malamai sun ja kaya. Don ka isa kai ma ka ja mana. Tunda ka zama jahili ai ba za a yi da kai ba. Ko ba haka ba ne? Ban da rainin wayo, fastoci me ake musu? Kai ka taɓa jin wani ya zage su? Ba taɓa ji ba. Saboda haka kar ku shiga cikin irin waɗannan mutanen. Ina fata mun gane. Alaƙan ku da malamai kawai fatan alkhairi ne, ko malaman da ke koyar da ku ko ba wanda suke koyar da ku ba, ku yi musu fata alkhairi. Mafi ƙaranci sun kawo gudunmuwar da ba wanda ya sai kawo irin ta. Duk wani shugaba yana da tenuwa da ta cika yake sauka. Malami ko har ya mutu tatse shi ake kullum. Kullum. Amma shi ba so a gan shi cikin jin daɗi, ba so a gan shi cikin walwala, saboda lalacewan tunani. Allah ya shirya. To shine malai ya kawo a nan ya ce wa yasifu Sheikhul Islam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana siffanta halar sahiri, irin yanayin da mai sihiri yake, bi kaulihi, ta inda yake cewa mulabisan lin najasati, shi kullun yana sanye ne da najasa a jikinsa. Kaga mutum da wani fatan zaki, wani ma duk tana ɗoyi. To kaga ina batun sallah. Mu'ashiran lil kilabi, yana rayuwa ne da karnuka, wasunsu da yawa kaza ka gani. A ce akwai hantan kaza da sai an ba bakin kare ya ci, to da shi kullu yana tare da bakin kare a gida. Irin wanda ma shedan bai shiga gidaje inda su. Kun sa akwai sausaucin kiwon kare don gadi ko don farauta. Waɗannan biyun ya halasta a kiwon kare domin su, ko saboda gadi ko saboda farauta. Amma su ma banda baki, ai mun faɗa ana. A kiyayi baki. Ya'wi ila alhammamat, kullu yana tattaruwa a wurin da yake bayi ne, dan su da najasa suke aiki. Wal mene wal qammamina ko wal muqabiri wal mazabil wal qammamin, sannan kuma da dabbobi masu cin mushi, su ne al qammamin, dabbobin da suke cin mushi. Yawanci za ga da su mai sihiri ke mu'amala. Kun ga wannan mun ƙara samu wani alaman kenan a nan. Wal mazabil da bola, masbala ita ce bola. Haka gani. Muna yara ban san kwajiya ta iya tunawa ba. Akwai wata mata da muka taɓa gani ta zai ta hau kan bola tana ta waige-waige, ta duka ta daɗe, ta shimfiɗa zaninta da abu, ta daɗe a wurin, ta tashi. Tana tashi da inda su wani yayan muna ce mai Musa. Kawai muka je da gudu sai ga alama an rufe abu. Wallahi muna tona sai muka ga kwai ne ta bizni da wani farin yalo kai ne to eh surkulle dai an yi rubutu a jiki. Daidai na ɗaga kwan, akwai makarantar mu akwai makaranta a bayan gidanmu, makarantar gidanmu ce. Ina jifa da kwai na fashewa, ita kuma daidai ta leko ta katanga dan jikinta ya bata kamar mun je wurin. Wallahi ina tiska kwan nan, matan nan na gani, na ji te wani ta fito a guje, ni ma ce kafa mai naci. Na arce ta bi ni har cikin gida. Kes sosai ta shigo gida ne mata ɓanna, ni kuma na ce ta faɗi me na yi. Na san ta nan ne kaɗai zan tsira. Na ce ni ban yi ba, in na kuma ta faɗi me ne mata. Ta faɗan. Ta faɗan. Haka nan dai kes ɗin ne ya ƙare, tana huci, ana mun faɗa, amma dai an gane ba ta da gaskiya. Ni ko na ce to ta faɗa. Ta faɗa, ni ban mata komai ba. Ce kuma zan faɗa in ta duke ni. Duk ran da ta duke ni sai na faɗa. To har yau lafiya Allah. Allah girma bata duke ni ba. Sihiri ne. Lokacin ban iya karatu ba, kila da zan iya karanta me ta rubuta. Ban iya ba. Ra'ihatuhu, ƙanshi ko iskan da ke fita daga jikin mai sihiri, khabithatun, kullun zaka ji ta mummuna.
Ko ka ji ya sa wani mahaukacin turaren da sai kanka ya kwana sarawa in ka ji shi. La tatahharu, ba fa yayin tsarki, at-taharatu shar'iyya, irin tsarkin shari'a ba yayi. Wani ma ko janaba yi bai kawai za ga ya mai dirran da wankan nan takare, to haka ne ta rayu. Wala yatanazzafu, kuma bai zama cikin tsafta. As-sahiru, kun ga mai sihiri, in ji mala ya ce ba'isun ya isun ne ko ba'isun fil hayati, mai cutarwa ne shi a rayuwa. Ai da ka gan shi kawai ka ga mugu malam. Karanci ya taba hana wani bacci, ya taba raba wani da kasuwa, ya taba sa an kashe wani, ya taba duk in ka ga mai sihiri ka ga azzalimi, mugu ne. In dai ka ga boka to ka ga mugu kawai, ko ka san me ko baka sani ba. Kullun yanda malamai ke wa'azi ana shuka alkhairi, shi kullun yana wa'azi yana janyo ayi barna ne. Na'am. La yanamu fil layli, baya bacci a dare, qariran, cikin kwanciyar hankali. An gane? Baya bacci cikin dare a cikin kwanciyar hankali, yarhamakillah. Wala yastaqizu fi nahari sa'idan, kuma baya farkawa da rana a cikin rabo, saboda yana tashi sharri zai ma wani. Da ya tashi zai za a kira shi waya ko za a zo. To me yasa ma suke riƙe waya in sun isa? Su da suka san gaibu. Kun banci magana? Bai kamata a gansu da waya ba, sai ka sun ce a kira mu ƙarfe kaza, a'a. Cewa za ka yi kawai daga can ki ce kaza zan ji ki. A Allah shi sami'un qarib. Allah kusa yake, mujibu da'watad da, yujibu da'watad da'i, ujibu da'watad da'i da an haka Allah ya ce. Bal sai dai a maimakon haka shi mai sihiri yuhyi lailahu, yana raya daransa ne bil akhbirati, da wasu irin turarurruka, wal auradi shaytaniya, da wasu wuridi irin na shaidanci, ba irin na sunna ba. Wattamatimati ko wattamtamati, da waɗannan surkullen da muka faɗa a baya, wanda yawanci da aka je malamai suka ce kalman ta'un da mimun sun fi yawa a cikinsu. Waɗannan kuma abin da yake faɗa a cikinsu a shirkiyya, abubuwa ne na shirka, fi amakin, kuma yana yin su ne a wuri muslimatun mai duhu. Thumma yanamu fin nahari, sannan sai ya rayu a cikin mene, a cikin yini, ka'iban ko yana ka'iban, wato cikin bakin ciki, shine ka'iban. Hadhihi halu sahir, yan uwa, wannan shine halin mai sihiri almarid, wanda yake kangararre, dan da bai kangare ma Allah ba da ba zai iya yin sihirin ba. Shaytanan marida, kun tuna ko? Yawwa, mai kangarewa. Ya kasa ya ce gan almarid shine alkhabithu almutaraddifu ash-sharir ko al'ari min almene min alkhairi, wanda ya tsaraita gabarin daga alkhairi, ba alkhairi tare da shi. Allah ya tsare. To shine sai malam ya ce wannan shine sirrinta, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, kuma Ubangijinka bai kasance mai zalunci ga bayinsa ba. Wa qala subhanahu, Allah maɗaukaki a wani wurin cewa fa ammal ladina kafaru, kun ga waɗanda suka kafirta, fa u'adhibuhum, to su zan azabtar da su azaban, wata irin azaba, shadidan, mai tsanani, fi duniya, tun a nan gidan duniya, wal akhirati, sannan ma a lahira suna da wata azaban mai tsanani, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani mai taimako Iran da za mu haɗu da su. Allah ka tsare. Wa kullu amalin ya'maluhu sahiru, duk wani aiki da mai sihiri yake aikata, bari ku ji wani mummunan abu, shine ya'udu wa balahu alaihi, mummunan sakamakon shi yana dawowa gare shi, duk abin da ya dawo mishi. Dama shi sharri da alkhairi yan sako ne, duk inda ka tura ma wani sai sun dawo maka. Da hakan ka san baka cuci kowa ba, ka kwantar da hankalinka, ba sai ka kare kanka ba, Allah zai kare ka. Sannan duk wanda ya cuci wani, wallahi in duk duniya su kare shi sai Allah ya saka musu. Allah ka tsare mu daga zalunci. To narkon shi wa baluhu, narkon mummunan sakamakon abin da yayi yana dawowa alaihi a gare shi ne. Wa ala man talaba minhu sihr, kuma yana da akan wanda ya nemi shi ma ai masa sihirin, kamar wancan matar da muka faɗa wanda ta haukace. Qala subhanahu, Allah maɗaukaki ya faɗa ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, wala yahiqu makru sayyi'u, kuma makirci na cuta baya faɗawa face akan mutanansa. Duk wanda ya cuta ya wani makirci, Allah ya ce baya faɗawa kan kowa illa bi ahlihi, sai akan wanda suka yi shi. Allah ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi da rahama.
Yace ban nufi kowa da sharri ba, babu wanda sharri ne shika isowa gare ni. Jama'a, as-sahiru, kun ga mai sihiri, aina ma walla wajhahu, duk inda ya fuskantar da fuskansa, duk inda ya nufa, ma'ana duk abin da ya sa a gaba, shine ma'anan aina ma walla wajhahu, duk abin da ya tasa ya sa a gaba, maktubun alaihi, Allah ya riga ya rubuta ya wajabta a kansa sai wani abu ya faru da shi. Menene abin da zai faru? Ash-shaqa'u wal khusran, tabewa da asara. Duk inda mai sihiri ya sa gaba to sai ya tabe, sai ya asara. Sai za ku suna mummunan ƙarshe. Mu fa Zariya mun san wanda ya mutu fa yana wari, wallahi. Wallahi malam, ɗoyi sosai, warin mushe ragas. Waje ku tambayi Malam Musa Sahabi, ya sani a Zaria Tudun Wada. Ɗoyi sosai, al'auransa kuma take wannan ɗoyi da jikinsa. Qala subhanahu, Allah maɗaukaki ya ce, wala yuflihu sahiru haythu ata. Kuma mai sihiri la yuflihu, ba zai taɓa rabauta ba, haythu ata, duk inda ya je. Duk inda ya je ba zai rabauta ba. Kuma bai da wurin zuwa da ya fi wurin Allah, da aka gara a tuba. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Imam al-Qurtubi Allah ya masa rahama ya ce, ai abin nufi da wannan aya na cewa duk inda mai sihiri ya je ba zai rabauta ba, shine la yafuzu, ba zai taɓa rabauta ba, wala yanju, ba zai tsira ba, haythu ata min al-ardi, duk inda ya je a doron ƙasa. Duk inda ya je sai Allah ya halaka shi. Ina fata an gane. Ba za a ɗauke shi a biya mai kuɗin jirgi ya je ya sihiri a kaza ya tunanin dan ya dawo inda yake an ɗauko shi an dawo da shi shikenan ba. A'a, ba babu wannan. Duk inda ya je Allah na nan da iliminsa a wurin kuma zai cin mishi. A ƙarshe, a'malus sahir, ayyukan mai sihiri kulluha gaba ɗayanta habitatun, lalatacciya ce, ruguzajjiya ce, inda Allah, a wurin Allah. Fa habita ma kanu ya'malun ko la tuhbitu sadaqatikum bil manni wal adha. An tana kalma. Me ya janyo aikin nan ya lalace? Malai ce li kufrihi billah, saboda kafircin shi da butulcin sa da yayi ma Allah. Ya Allah zai ce shi ke arziki, ya ce shi ma zai azurta? Ya Allah ya ce mu ke ba da haihuwa, ya ce zai ba da haihuwa. To dole a gane wane ne na gasken. An fahimta ko? Kuma Allah shine gasken. Qala subhanahu, Allah maɗaukaki ya ce, walaqad uhiya ilayka, haqiqa mun yi wahayi gare ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, kuma mun yi wahayi ga waɗanda suke gabaninka ƴan uwanka annabawa, da sharadin cewa la in ashrakta, yau ɗin nan inda zaka hada Allah da wani, Allah ya sa Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai hada shi da kowa ba. An tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, kuma tana nufin cewa al'ummar ka za a samu wanda za su yi, da aka ga sako na gare su. An gane ko? Eh. La yahbatanna amaluk, wallahi da ayyukanka sun lalace. Wala takunanna minal khasirin, kuma wallahi tabbas da ka zama cikin wanda suke asararru. La ilaha illallah. Wannan fa girmama ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakku manta, ba zargi ba ne. Ba zargi ba ne, ana bashi sako ne da ya kama al'ummansa. Mu ma an ka bayar a kama mana ne da ana san mu da rahama. Saboda ba a so mu to amma dan mu san in an yin fa ba za a ji da daɗi ba, shi yasa ake faɗa mana a haka. Allah mun gode da faɗakarwa. Fama za yarjuna man yati ilaihi wa huwa maw'udun bin nar. To ga tambayar da malai wanda shine karatun yau gaba ɗaya yake ciki. Yace fama za yarjuna man yati ilaihi, to waɗanda suke zuwa wurin shi wai me suke fatan samu? Wa huwa maw'udun, alhalin gashi kun ji aya ta mishi alƙawari bin nar, shi dan wuta ne. Kai da kake zuwa wurin shi me kake nema? Wutan da aka taya shi shiga kenan? Kun fahimci karatun? Karkata kaf karatun a nan gurin ya ƙare. Allah ya alƙawarin mai sihiri dan wuta ne. To mai zuwa wurinsa ya san an alƙawarin shi dan wuta ne, to shi kuma mai je nema, shi ma wutan kenan ya kai shi. Wa man yatma'u fi taqiqi ma'aribihi indahu wa huwa ahqaru ibadillahi, wanda kuma yake ƙoƙarin ya tabbatar da abubuwan da yake fatan samu a wurin ta hanyar mai sihiri, fatan abin da yake yana fatan ta gun mai sihiri zai samu, to shi ma wannan wanda ke zuwa da fatan samu abu a wurin mai sihiri ya sani shine mafi kaskancin bayi a wurin Allah. Karatu ya kare.
Saura aiki. Ko? Aikin nan tuba da addu'a. Wanda bai zuwa ya nemi Allah tsari. Ko kuwa wanda ke zuwa ya tuba ya bari. Allah ya sa mu dace. To ina ga nan za mu takaita. Wasu kuna tambaya na ba su gane wanda ta rasu ba. Ba ku san mama mai zama a nan ba kusa da Hajiya? Ba ku san yatta ba, babban yatta da suke zuwa su biyu? Da Malama Bilkisu tana yawan zama a nan ko ta zauna a nan? Da tana kamo ɗan ƙaramin fanka? Hajiya Hauwa, wanda ta rasu ne Hajiya Bilki. To ai sati 2 da ya wuce tana majalisun nan. Suna zuwa tare, yayarta ce, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, a nan take zama. Eh, ran ƙarshe da ta zo nan ta zauna, ita ce ta rasu. Ita ce ta rasu. Hajiya Hauwa tana da ɗan jiki da tsayi, takan zauna yawanci a nan ko kuma a nan. To yarta ce, ita yan Hajiya Hauwa ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Yarinyar mama ce mai zama a nan. Kusan su huɗu ne ai nake ga majalisun nan, duk ƴaƴanta ne. Su ƴaƴanta uku nake ga majalisun nan. Mama da ke zama a nan wata rana na ce zan bore ta, ce a yi haƙuri. Tana mura kwanaki, na ce a nemo mata kaza. To ƴarta ce. Kawo suke in wurin can ta can wurin Lere Street ta kawo ne. Murin Muwadda ƙwarai da gaske. Shikenan asibitin Muwadda, kun san asibitin Muwadda? To kana wuce shi akwai layi ta jikin shi, kana dan wuce layin gida na ɗaya ko na biyu nan ne gidan. Ta yi rashin lafiya, ta rasu shekaran jiya ƙarfe 1 na dare. Gab da za ta rasu ta ce a faɗa mun kabarin ta Lahadu za a yi mata. Karatun da muka yi a nan ɗin nan, kaga ni'iman karatu da ilimi. Sun ta nema na a waya ba same ni ba. Ita Hajiya Hauwa da kanta ta zo har makarantar nan da sassafe jiya, ta ce ga wasiyar da ta bari da Allah ya za a yi. So, mun je da ni da Mika'il da Malam Nura Mujahid da masu aikin makabarta, ana ga mun kai awa 3 muna gina kabarin. Kusan awa 3 kafin muka iya samu muka fitar da shi. So da haka ita ce wanda Allah ya sa ya mata rasuwa. Na ji wasu na tambaya ba su gane ta ba. Yawan ga ranar da ta zo karatu na ƙarshe kun yi yawa, ba ta samu wuri a nan ba. Can wurin rijiya ma na same ta a waje. Na same ta kwanar ta 12 tana jinya. To saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mata, Allah ya kyautata makwancinta, Allah ya sa jinyanta ya zama kafara. Mu dai mun je da mu aka yi jana'izarta, ko mun je musu ta'aziyya, da haka ku ne yayi saura. Wanda ji akwai wanda na ta faɗi da ji ta san gurin kusa da asibitin mu wadda suke. Insha Allah. Allah ya yafe mata, Allah ya kyautata namu bayan nasu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.